Domin akwai sanda Abu Jahal ya haɗu da mutanensa za a mitin, ya faɗa musu ya ce, yau ina so ne mu kowannan mutum, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce ma juna, to me za mu yi domin mu kure shi? Sai Abu Jahal ya tunani ya ce, to kowa ya kawo ra'ayinsa. Wani mutum a cikinsu ya ce, kai kuwa kun da ni mutum ne da hi mai wayo, yau zan kore muku shi. Suka ce, to me za ka ce ai? Ce ku da ku kale ni. Suka ce, a'a, faɗa mana ne. Ya ce, to tunda kun matsa da yan gaya muku, da na so idan na je wurin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in ce ya ce sama ta faɗo ta danna ƙasa a haɗe almani sun wanne gaba ɗaya. Abu Jahal ya ce, amma baka da hankali ba, baka jin daɗi, baka jin daɗi. Ka san wannan tsaf zai yi tsaf, kana cewa za a haka kuma kai da mu duka za mu mutu, shi kaɗai da sabon shi za su tsira. Kaga kenan wai ba su san maza Allah annabi bane, sun san an ce yanzu kawai su dai ba za a yi imanin bane. Wayannan suke kallafa kan jahilci ba dan jahilan bane su.